Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, masoya 'yan Nijar, masoyana na faɗin duniya duka, ina mana fata alkhairi. Wato akwai wani jan hankali da nake son yi ga 'yan uwana 'yan Nijar baki ɗaya. Na dangane da 'yan Najeriya, jama'a na bidiyo dangane da wannan, za a ga mun hito muna ta magana akan 'yan Najeriya, akan 'yan Najeriya. Abinda kuma ya kamata gare mu shine, wato abin da ya kamata gare mu shine 'yan Nijar, mu tunkari irin abubuwan da ya kamata a cikin ƙasarmu. Mu zan buɗe live ko muna yin magana bidiyo akan abubuwa na ci gaba wanda ƙasarmu take ci gaba. Mu zanya abubuwa wanda za su ka alheri a cikin ƙasarmu ta Nijar. Amma duka mun koma wajen magana 'yan Najeriya, muna musu raddi, muna ɓata lokacinmu ne akan wannan mutane. Sannan zan yi magana da 'yan uwana 'yan arewacin Najeriya. 'Yan uwana arewacin Najeriya, wato gwamnatin Tinubu da 'yan siyasa ku na arewacin Najeriya suna yawo da hankalinku ne, suna yawo da kwakwalwarku, sun maida ku bit, sun maida ku kamar kwakwalwarku ba ta aiki. Jiya mun ga wata sanarwa da ta hito wadda ake cewa Buhari an tugume shi da cin kuɗi na wata wuta da za a yi ta Mambila, wai ƙasar Faransa zai taya ai mai tambayoyi. A nan ɗan arewa sai ka san da cewa, ko ɗan Najeriya ka san da cewa gaskiya an ɗauke ku wawaye, an ɗauke ku wanda ba ku san aikin da kai ba. Najeriya akwai shari'a, akwai 'yan jarida, akwai inda zai iya zuwa ai mai tambaya. Ba Faransa zai zuwa ai mai tambaya ba in gaskiya ne ake. To wani je ne ake, wani yawo da hankalin 'yan Najeriya ne ake yi. Sannan na biyu, aka ce malumma za su taru Abuja, inda shugaban malumma na ɗari na Izala, inda ya yi magana ce za su tara 'yan gargajiya da 'yan kaza da 'yan kaza. A nan wannan wuri ya soki waɗannan malumma ma. In an ka ce ɗan gargajiya, wanda bai da addini shine ɗan gargajiya. Inda duk an ka ce mutum ɗan gargajiya, to bai da addini. Za a gayyace alarammomi da dama domin a zuwa Abuja a yi sabka Alkur'ani, ai ta abubuwa. To duka wani jiya ne ake yi ga 'yan Najeriya, wanda ya kamata 'yan Najeriya ku farka. Sannan 'yan Najeriya ku sani, Rarara da ake turuwa yana zagin Nijar, har yana waƙa a Nijar, ya ce zai yi waƙa 20 akan Nijar. Wallahi dai ya ɗoke muku hankali ne, ku 'yan TikTok ɗin Najeriya da 'yan social media na Najeriya, sai ku manta da irin matsalolin da.